Ta masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin shirinmu na Rayuwata. Kar ku manta muna tare da bakuncin Profesa Aliyu Dawud. Profesa, muna maka barka da hutun rabin lokaci.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To, Profesa, mun tafi kana ba mu tarihin malamin da ka tasirantu da shi ƙwarai da gaske, malamin ku na rubutu.
Kwarai, ƙwarai, man da kallon.
Mun je hutun rabin lokaci.
Haka ne.
Ban san abin da za ka ƙara mana bayani akai ba.
Abin da zan kara shine cewa wato ba kawai rubutu ne kawai man da kallon mai koyar da mu ba, har da sana'a.
Na.
Irin wanda yanzu ake koyar, ake ta ƙoƙari aga cewa an cusa cikin harkar ilimi, entrepreneurship ko kuma skills.
Gaskiya ne.
Ɗalibai tun suna makaranta a koyar da su wasu hanyoyin da za su iya yin amfani da hannunsu su rayu, ko da ba su Allah bai buɗe musu kwakwalwar da su yi ilimi mai zurfi ba, alal aƙal dai sun koyi sana'a ko da su iya rayuwa da ita.
Gaskiya ne. Wacce za su riƙe.
To ba yau aka fara wannan abu, wannan irin wannan tsarin karatun ba, tun 1950niyat, hamsiniyat, tun 1950, dan mu mun shiga firamare 1958 ne, aji ɗaya.
Gaskiya.
To tun muna aji ɗaya man dabu shine malamin mu na sana'a, yana koyar da mu irin ɗinkin hular kan nan, zanna bukar, zanna zanna, da kuma mata kuma yana koyar da su ɗinkin filo, rigar filo.
Na. Na. Na.
Da rigar filo ana mata zane da
Eh. Ulu ko?
da abin ai ƙwarai da gaske, da pencil. Da pencil sai mace ta tabi ta tana pencil ta yi fulawa a jikin abin nan, fulawoyi da a jikin rigar filo, sai a saida ta.
Eh. Na.
In mutum zai sayi rigar filo, rigar filo ready made, ga ta nan mata da suka yi ta a gida, an mata kwalliya da ado da fulawoyi masu kyau ko bishiyoyi ko kaza kaza, ga sunan wani lokaci da tsuntsaye da dabbobi da sauransu wanda ba su damu da ko abin tsuntsaye, dawisu da sauransu, ƙwarai da gaske.
Za ga da ɗawisu da wane ne wane ne.
To duk irin wannan mu an koyar da mu tun kafin Najeriya ta samu yanci 1960 January October.
Na.
Mu a firamare mu an koyar da mu irin waɗannan. Maza sun iya ɗinkin hula, sun iya ɗinkin kwaɗo da linzami na riga, mata kuma sun iya ɗinkin waɗannan abubuwa na decoration na rigar filo, rigar filo, musamman rigar filo ba na mancewa.
Na.
Yawancin ajin mata sun iya abun ado da ake a rigar filo da zanin gado da sauransu.
Na.
To kaga wannan ma wato ya ƙara wa man da wato wata daraja idan duk wani ɗalibi, duk wani yaro, ɗan ƙaramin yaro ne ɗan firamare 1 2 3,
Na.
saboda kasancewarsa can ga wata dama da ya samu yana koyar da mu a cikin aji, nan kuma ga wata dama da ya samu yana koyar da a waje, yana cusa mana ko kuma yana koyar da mu sana'o'in da in ma mun gama harkar boko mutum bai samu ta hanyar tafiya wata doguwar makaranta dogon karatu ba, to alal akali dai zai ɗinka hula, alal akali zai ɗinka kwaɗo da linzami irin na babbar riga.
Ya samu abin da zai riƙe kanshi. Na.
Mata kuma sai ɗinka rigar fulo da zanin gado da sauransu, irin waɗannan abubuwa wadda ko suna gidan mijinsu mazansu za su iya rayuwa.
Za su iya. Gaskiya ne.
To kaga irin wannan gaskiya fi sabilillahi wato idan da an ci gaba da su da ba samu wahala wajen harkar karatun boko ne, za ki gan cewa kowa ya dan sami dan certificate ɗinsa kawai sai aiki, sai aiki, sai aiki ba.
Kowa ya ta yawo ofis
Eh, a ta yawo kuma ba sha ta shan wahala. Dama kafin ma karatun a kammala an yi sana'a. Kuma ana ta tusa mutane cewa sana'an nan in kun dage ku riƙe ta, wallahi za ku ci abinci lafiya kalau, ku zauna ba tare da kun zama wato nauyi a wuyan wasu ba.
Gaskiya ne.
Babu liability. Kai ba za ka zama liability ba, kai kanka ma sai ma wani ta albarkacin kasancewa kusa da kai.
Gaskiya ne.
Saboda ka iya ɗinkin hula, ka iya ɗinkin kwaɗo da linzami da sauransu, kamar da yadda tsarin tsangaya yake yau.
Na.
Kaga tsangaya yadda take, duk inda tsangaya take fitacciya, za ga yawanci gaddawa wanda suka zama siniya ɗalibai ko ɗinkin zita ko abin nan, ko zanna bukar, ko gasu nan kala kala huluna ko kuma kwaɗo da linzamin.
Eh. Ko zanna ko ɗinkin kwaɗo da linzami ɗin.
To kaga irin wannan gaskiya fi sabilillahi inda an ci gaba da tallafawa ɗalibai ko da na tsangaya ne, irin musifin da muke gani yau ɗaliban tsangaya suna ta fama da su, da duk ba shirye su ba wallahi.
Gaskiya ne.
Dan tallafi ne kaɗan za a ba su, ko da daga wurin hukuma NA, lokacin NA, Native Authority ne wata zama local government yanzu, a ce local government kullum tana dan jefa musu dan wani taimako, ya diddika da za su yi ɗinkin hula, ya diddikan da za su koyi ɗinkin kwaɗo linzami.
Na.
Wallahi da duk wannan fitinun da ake gani wanda suke fitowa tasirin watsi da aka yi da harkar ilimin tsangaya, da mu gansu a arewa.
Gaskiya ne.
To amma da yake an yi sakaci, manya da suka assasa waɗannan abubuwa da farko can sun tafi, wanda suka gaje su sai suka zama suka yi buris kawai, ba su damu da harkar makarantun firamare ma na gwamnati ba, balle makarantun tsangaya.
Na. Na.
Sai duk abubuwa suka taru suka kwaɓewa arewa.
Subhanallah.
Muna fata Ubangiji Allah maganta mana, Allah ka mana shugabannin da su waiga baya su ga irin abin da aka yi musu tarbiyya don a samu a aro daga abubuwan da aka sani da a gani za su sake ɗabbaka su yau, kuma in an ɗabbaka za su samu tasiri ko ba za su samu tasiri mai kyau ba.
Amin, amin. Mm. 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 Gaskiya ne.
Wannan shine abin da yake gabanmu.
To Allah ya saka da alkhairi. To Profesa, lokacin kuna firamare akwai wasu irin wasanni da kuka dinga yi wanda suke jan hankalinka, ko kuwa ku irin wannan wasannin da ake a firamare ba ku yi su sosai ba?
An yi gaskiya.
Mm.
Sai dai ni da yake ni mai ƙaramin jiki ne, ba na shiga zan sa kaina cikin inda manya za su ture ni ko su karya ni ma ne wasa da ke ni ba wani jiki nake da shi ba.
Eh.
Eh, ba na dan shiga, illa dai na sani tun daga zuwa mu senior, bayan an gama primary ta gida kai aji huɗu, to senior da yake tsarin boarding ne, dole ne in la'asar ta yi a tafi wasanni kala kala daban-daban ga suna.
Mm. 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 Na'am.
Eh, to nan kan ba shakka na koya kai na yadda zan ƙoƙarin ga cewa wasan da zan iya yi wanda zai dace da tsarin jikina ga nan shine abin nan, volleyball.
Mm. Mhm.
Eh, ba wanda zai ture ka, ba wanda zai nuna wani karfa karfa.
Ba ta ƙarfi yake nema sosai.
Ball ne kawai ka jefa ta wancan ɓangaren, su wasu jefa ta, ka tabbatar ta ba ta fada kasa a garin ku ba, ka jefa, ka tare, ka jefa ta kana.
Eh. Eh.
To wannan kan na iya tun daga senior primary school na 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 fara wannan, nake kuma jin daɗin wannan wasan har na je secondary ko kuma teachers school ma daga baya, bayan na yi na ƙi zuwa secondary da sani na da kuma propaganda ko kuma ce kamfen da babana ya mun.
Eh. Mm. Mm. Ka fara wannan. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Na zauna gida shekara 5 ba sai kasuwanci, sai harkar noma da sauransu.
Mm.
To amma dan tafi secondary kuma sai tafi da wannan experience ɗina ko kuma wannan tarbiyya da na samu ta primary, senior primary school, cewa ni gwanin volleyball ne fa.
Na'am.
Sai tafi can ma na je ne ta yi abina, wadda wasan da yake min safe kenan.
Na'am. Na'am.
Dan na yi tsawo alhamdulillah, da ɗan gajere ne kuma mara jiki, amma kuma daga baya sai na miƙe.
Eh.
To kuma dama ita volleyball
Tana buƙatar tsawo sosai.
ta fi dacewa da masu tsawo.
Gaskiya.
Eh, masu wanda duk wanda ke da tsawo zai fi jin daɗin volleyball fiye da wanda yake ba da tsawo.
Gaskiya.
Saboda haka wasa ne dama namu.
Mm.
Saboda haka shi sai dace da tsari na dama ba jiki sosai ga kuma tsawo. Saboda haka shi kenan muka yi ta yi har muka fita daga sakandare.
Eh, gaskiya. Mm.
Irin waɗannan wasanni na tafi tun daga firamare har zuwa sakandare.
Mm. To Profesa, kafin dai mu shiga sakandaren, ka ce bayan ka gama firamare kafin ka shiga sakandare ka taɓa kasuwanci.
Na shekara 5.
Bayan harkar noma ɗin, wace sana'o'i ka tattaɓa a lokacin?
Eh, to ba shakka na taɓa.
Mm.
Dan na yi business na harkar trader.
Mm.
Eh, babana ɗan kasuwa ne, shi haja ake sayarwa.
Mm. Mm.
Eh, ni kuma sai na ɗauki ɓangaren trader, petty trader.
Mm.
Eh, a nan ne na ce maka na ji daɗi ƙwarai don na ɗan yaro amma na yi kuɗi.
Gaskiya.
Eh, especially tun da lokacin na fara kenan 1965, ban fi shekara ɗaya ba ko biyu sai ƙasa ta yamutse.
Mm. Mm. Subhanallah.
Inyamurai suka yi tawaye ga gwamnatin tarayyar Najeriya, duk suka bar arewa.
Mm.
Duk inyamuran da suke arewa gaba ɗaya su koma ƙasarsu.
Suka koma. Mm.
Cewa Ojukwu ya kira cewa su zo su zauna ƙasar su, zauna a Biafra, intacciyar Biafra, ƙasar su Inyamurai su kaɗai zallan su, su zauna su yi abin tsara abin da suka dama, su rabu da gwamnatin tarayyar Najeriya.
Mm. Mm. Mm.
To da aka yi haka duk manya-manyan 'yan trader da suka tafi, yawanci dama arewa yawancin Inyamurai ne.
Mm.
So tafiyar sai zama kuma sai muka buɗe, sai muka baje.
Mm. Na'am.
Inda harkar kasuwanci nake na ƙara buɗuwa na ɗan yaro ɗan ƙarami.
Eh.
Da a wurin Inyamurai muke sayan kayayyaki, muke sari daga wurinsu.
Sai dawo gurin mutanen mu.
Eh, sai mu sayar, mun sayar mu sake sara, sai zama kuma mu ne yanzu ake zuwa sara wurin mu.
Mm. Masha Allah.
Eh, tun daga shi alhamdulillah su waɗannan sun tafi abin su suna can suna ta shirye-shiryen tawaye daga gwamnatin tarayya da wanda ƙarshen ta dai zama yaƙi tsakanin gwamnatin tarayya da Biafra, sai da aka wata 30, shekara 2 da wata 6.
Mm. Mm. To, shekara kusan 3.
Eh, shekara 2 da wata 6, eh, wata 30, 30 bloody months ana yaƙi.
Mm. Mm.
To ni kuma a lokacin sai kasuwanci na ƙara haɓaka sosai.
Mm.
Ka ta trader ne, sai zamana wannan sai abin ya ƙara buɗuwa har zuwa 1969 Disamba da na ce ina ganin Allah da na yi mahaifina biyayya dangane da ƙin tafiya karatun boko mai zurfi da kuma kasuwancin da yake so mu zo mu yi, an zo an yi kuma alhamdulillah an ji daɗin yin da aka yi, an samu kuɗi.
Mm. Kasuwancin da yake. Mm. Mm.
Kuma gare yanzu a ɗan leƙa a gani boko nan za a yi za a yi yinsa yanzu ko ba za a yi yinsa bayan shekara 5 da barin firamare.
Mm. Mm.
Idan alhamdulillah kamar da faɗa maka tun farko can, Abokaina, akwai wani abokina mashahuri wadda har kwanan nan ma na yi masa mai suna Takwara, Abdulhamid. Wato shi ya gama sakandare har ya tafi polytechnic, amma kullum ya zo hutu gida sai ce, "Wallahi Aliyu, za gara ka tafi makaranta, dan har yanzu baka manta boko ba." Na ce, "Ai alhamdulillah, tunda dai dama kasuwanci ake so ne na yi, kuma na zama mai kuɗi, ɗan yaro mai kuɗi.
Ka yi gaskiya.
Saboda haka ba laifi yanzu kuma in jarraba a tafiya makarantar gani irin abin da Allah zai iya budewa." Ina ɗaukan jarraba kuma na ci.
Allah.
Yes. Na tafi sakandaren, na fara na shiga aji ɗaya, yan uwana duk wanda muka shiga firamare suna tafi, sun tafi HSC, sun gama sakandare suna tafi HSC, Higher School Certificate. Ya sakandare ake yi HSC, me ake kira, upper one, upper da lower ne, upper six, lower six. Akwai lower six, akwai upper six. To irin su suna waɗannan class na lower six, ni kuma a lokacin da ke tafiya form one, aji ɗaya na Teachers College. To sai zama ba sakandare ba na, tunda na yi tsawo, Teachers College na tafi, sai in tafi Teachers College. Teachers College tafi dacewa da ni, tunda su kansu in sun zo turawa principalolin makarantun, an zo interview, dama turawan principaloli na makarantun sakandare yara masu tsawo suke nema, tunda malami ya fi dacewa gan shi dogo wanda zai cika wa yaro ido yadda ba zai wasa ba da sauransu. Saboda haka duk wasu masu tsawo, komai ƙoƙarin ka, ba za a bar ka tafi sakandare modern ba, sakandare grammar ba, sai Teachers College.
Sai dai
Za su ta muhawara tsakanin principal cewa wannan zai dace da Teachers College, malam makaranta ne, ba za mu bar shi tafi makarantar sakandare ba. Saboda haka duk irin masu tsawo, sai tun daga wurin interview muka san cewa Teachers College za mu tafi. Saboda haka sai aka zaɓe mu muka tafi Teachers College. Muka je muka yi, aka yi tarbiyyar mu a matsayin malaman makaranta. Tarbiyya ce dama ake a Teachers College ta malaman makaranta, kamar da dama karatun arewa kusan bayan primary da Teachers College aka fara. Teachers College Katsina, Katsina Teachers College. Hatta Rumfa College da take Kano ba ta kai Katsina shekaru ba. Abu gashi dai karatun boko kusan arewa a Kano aka fara, gidan dan Hausa ko da ke can cikin sabon cikin abin Nasarawa, wajen kusan maƙwabtaka da gidan gwamna. Amma karatu mai zurfi na sakandare a Katsina aka nan. Sannan su Sardauna suka yi, su Tafawa Balewa, su Malam Aminu Kano, su duk wasu manyan arewa dai, su Maitama Sule da masanin Kano da sauransu, duk yawanci Teachers College suka yi ta Katsina. To mu kuma ɓangaren arewa maso gabas da kuma tunda da Plateau ita kanta, Benue Plateau ƙarƙashin Bauchi take.
Lokacin ba a
Eh, dan Plateau har Wasai duk ƙasar Bauchi ce. Jos tana ƙarƙashin mulkin sarkin Bauchi ne. Saboda haka duk wannan ɓangaren sai da mana su ma sai aka yi musu Teachers College ɗinsu a Toro. Nan arewa, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam musulmi, ana da ta Katsina. Can kuma arewan arewa wadda ta shafi dangantaka da 'yan kudu, sai aka yi musu tasa a Jos, a Toro. To wannan Toron an yi ta 1928, kusan lokaci ɗaya da ta Katsina. Eh, da 1928. To wannan ni kuma Allah kai ni a karatu na Teachers College. A nan muka yi, aka yi tarbiyyar malaman makaranta, kuma daga nan kuma tafiya ta fara tafiya har Allah kawo mu Kano.
To kafin mu ji me ya faru a cikin Teachers College, bari mu tsaya nan, ya so sai mu dora a shiri na gaba. Masu kallon mu, kar ku manta kuna tare da shirin Rayuwata. Duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri, da fatan za ku tara a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.